أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. إن شاء الله za mu dora daga aya 49, Suratu Sad. Hadha dhikr. A baya an kawo kistosin wasu annabawa wanda Allah ta'ala ke ta ba da su ga manzon Allah, yana ce masa tunawa ne, tunawa ne, tun daga Dawud da Suleiman da Ayyub, su har an ɗan faɗi bayan su labaruka dangane da su, jarabawan da ake musu. Sannan kuma sai Allah ta'ala ya ce kuma tuna da Ibrahim da Ishaq da Yaqub, da ya ce kuma tuna Ismail da Yasa da Zalkifl, duk a babin lallashi ga annabi da ban haƙuri cewa ya daure kamar yadda waɗannan annabawa suka daure. Wasu an ba da kissansu na irin dauriyan da suke da jarabawan da aka musu, kamar na annabi Ayyub alaihi salam. To kuma wasu an ambaci sunan ne kawai, ba a ambaci kissa ɗinsu ba, kamar yadda aka ce wa kur Isma'il wanda ya sa wa Zalkifl, an ce tuna su ne kawai. To ma'ana tuna su ma irin yadda suka daddaure, amma ba kawo kisan dauriyar nasu. A cikin sharhi nake karanta cewa ainihin Isma'il ɗin nan da aka faɗi ba Isma'il ɗan Annabi Ibrahim ba ne, wani Isma'il ɗin ne, shi ma annabi ne, shi kuma ɗan Hazqil ne, Hazqil kuma ɗan Ayyub ne. Dukansu Hazqil annabi ne, Isma'il ma annabi ne, Isma'il ɗansa. Kuma har wala yau akan a wannan ana an nuna cewa Zalkifli ɗin nan shi ma ɗan Ayyub ne, kuma sunansa wala da duk an faɗa da Larabci ne, ban sai da yake a cikin kamar a yadda yake a Bible ba, amma an nuna sunansa Bashir ne, shi Zalkifli ɗin, kuma sai ana masa kinaya da Zalkifli. Shi ma a kissansa an ce an jarabce shi shigen jarabawan da aka yi ma Ibrahim da jefa shi a wuta. Wannan kisa mai tsawo wanda ban san ka karanta shi mai yiwuwa, nukan wani lokacin kan guji karanta abin da zai janyo karatu mai tsawo, amma ko daidai dan wannan area din zan iya yanko mana cewa shi Zalkifl din a wancan karatu ina cewa Zalkifl ɗin nan suna ne da Larabci aka faɗa, ya yi da Ajamanci wani abu ake ce masa daban, ba Zalkifl ba. To zan ke cewa ainihin ba a ba da kissansa ba, amma kifl yana nufin rabo ne. To amma nan sai na karanta an kawo kissa mai tsawo dangane da tarihin maganan Ayyub har ya zuwa inda aka nuna cewa to Ayyub ya rayu zamani mai tsawo, sannan Allah ya ɗauki ransa. Labarin yana da tsawo, ba zan yi karanto mana ba don yana da tsawon gaske. Aka ce ainihin Ayyub alayhi salam ya rayu rayuwa ya daɗe wato cikin yalwan arziki, bayan da aka dawo masa da arzikinsa, lafiyar jikinsa da arzikinsa da iyalansa tare da su. To so ya tsawon rai, sannan Allah ya karɓi ransa. Sannan kuma ita ma matarsa Rahama kenan, Allah ya karɓi ranta, ko kafin shi da kaɗan ko bayan shi da kaɗan. Kuma aka bizne shi a kusa da wannan idon ruwa ɗin da Allah ya bubbugo mashi da shi, wanda ya zama shi ne sanadiyan warkewansa, wato ya sha yi wanka, wato wanda ya yanda yake nufin wannan idon ruwan yawon suke wanda Allah ya bubbugar masa da shi. To sai aka yi masa kabari kusa da wurin, shi Annabi Ayyub kenan. To sai ya zama ‘ya'yansa sai suka ci gaba da bin sunnan babansu, har wani sarki da ake ce mashi Lam bin Ad ya mallaki Sham. To sai ya ga ‘ya'yan Ayyub suna da arziki, Ya aika ma Hazqil bin Ayyub, shine babban ɗan Ayyub, ya ce kun kuntata mana ƙasanmu da yawan dabbobinku, wato arziki, kuna da awaki da tumaki da yawa, saboda haka ina son ku bani rabin dukiyoyinku da kuma rabin dabbobinku da gonakinku da bayanku da kuyanginku, duk a ku raba, ku raba, a bani rabi, in ji shi wannan sarki. Kuma yana son ku auren mini da yar uwanku, wato yar uwansu, ma'ana yar Annabi Ayyub kenan, ana ce mata Mu'mina ko Saliha. An ce mace ce kyakkyawa kuma mutumiyar kirki mai yawan ibada da ɗaukan ɗawainiyan miskinai. To sai Hazikil ya rubuta ma wannan sarki Lam bin Adam wasiƙa amsa, ya ce dukiyoyinmu da ke hannunmu ba mai haƙƙi a ciki sai fakirai da miskinai da marayu da raunana da matafiya a 'ya'yan hanya, kai kuma ba ka cikin waɗannan. Kuma duk wannan dukiya gadonmu ne na uwanmu Ayyu, yar uwanmu kuwa kai ba kana addinin mu ba ne, ballantana mu baka aurenta. Amma abin da kake ba mu tsoro, don ya ce in ba ku yi man haka nan ba, to zan turo maku runduna na mahaya da matafiya, khair da rajul kenan. Zan turo maku rundunan mahaya da matafiya in mutsike ku, in kwashe dukiyoyin da ku kanku, ku zama bayina, dukiyoyin kuma su zama nawa. To sai ce to amma abin da kake tsoratar da mu da cewa zaka turo mana runduna na mahaya da mayaƙan kafa, to sai mu ce mu mun dogara ga Allah, wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Da shi sarki ya ji wannan wasiƙa sai ya shirya zai yaƙe su. To sai ɗan uwan Hazkil ɗin nan, ana ce masa Bashir, haka aka rubuta Bashir, ta yi harshen sa yana da wani, ya ana ce masa wani abu ne da harshen sa, amma ma'anansa Bashir ne da Larabci. To sai ce ni ina ganin kar mu yaƙe shi, duk ina jin tsoron kar ya zama mu yaƙe shi ya galaba a kanmu, kuma ya zama mu koma ya bautar da mu kuma ya kwashi dukiyar namu. Sai shi Hazkil ya ƙece ainihin lalle ya kan shi zai. To sai aka yaƙi ɗin, sai daura ta kasance akan Hazkil, har sai aka yi ainihin hazima akan shi, har aka kama shi wannan Bashir ɗin ɗan uwan Hazkil a cikin kamammu, kuma ya kwashe dukiyoyinsu, shi wannan sarki zai tafi da shi, sannan kuma ya kama ɗan uwansa. To sai ya ce in suna son su karɓi fansan wannan ɗan uwa nasa shi Bashir ɗin, to su kawo dukiya mai yawa su fanshi wannan ɗan uwa nasu. To sai suka yi niyyar yin hakan. Shi Haƙƙin ɗin ya takaicin abin da ya faru da su, dun ya yi fatan za su sami nasara, amma dai kuma sai abin da ya kasance ya kasance. Sai ya ɗauki dukiya mai yawa ya kama hanya zai kai ma sarkin Sham Lam bin Ad. To akan hanya sai ya yi mafarki cewa shi wannan sarki zai musulunta, kuma ba abin da zai sami wannan shi wannan kai shi wannan Bashir ɗin ba abin da zai same shi, kuma wannan sarkin ma zai musulunta, kuma al'amarin shi zai ƙarshen shi zai zama alkhairi. To da yake shi annabi ne, mafarkin annabawa wahayi ne. To da yi wannan sai ci shikenan, sai ya fasa aika masa da dukiya, sai ya jiyo. To sai labari ya je mu shi wannan sarki cewa ga shi nan shi Hazkil ya zo da dukiya fansa akan zai fanshi dan uwansa, amma ya fasa, ya tsaya ya ƙi kawo. Sai aika masa cewa ko ka kawo man dukiyan ko kuma in kona ɗan uwanka. Sai ce bani baka, kuma ba abin da zaka iya da ɗan uwana. To sai ya ma dan ya ɗauki ɗan uwan nasa ya ce to gashi mutanen ka sun ki su kawo fansa, saboda haka sai sa aka haƙa rami, aka sa wuta, Sannan aka zuba abin nan darma da mai. An nema maki na kalmar nift a nan, na ɗauka sabuwar kalma ce, fetur ke da zait da mai da kadiran, ainihin darma kenan, da darma da fetur da mai ya aka zuba a ramin aka banka wuta. To sai ce a wurga shi wannan Bashir bin Ayyub alayhi salam, sai aka wurga shi, sai wutar bata kona shi. To sai sarkin sai ya sha mamaki, shi wannan sarki Lam bin Ad sai mamaki ya ce, kai ku yayan Ayyub ɗin nan ku masu sihiri ne. Sai Bashir ne ce, ya kai wannan sarki, mu ba masu sihiri ba ne, muna da kaka ana ce masa Ibrahim al-Khalil bin Tara, Namrud bin Kan'an ya wurga shi a wuta, kuma sai Allah ta'ala ya sanya wutan nan bardan wa salama. To haka nan nima ne fatan Allah ya man wannan kuma ya man haka. To sai wannan sarki abin ya sa ya shige shi, shi sai musulunta. Wannan ya fi Namrudu. Shi Namrud da ya wurga Ibrahim a wuta shi bai saduda ba, sai har ma yake cewa, kai Ibrahim, wannan ubangijin naka da ban mamaki al'amarinsa, nuna min shi in bauta masa, hala na zinariya ne. Kaga inda ainihin da aka wurga ka a wuta ya kare ka. Ainihin shi Namrud kenan, shi maimakon ya musulunta, to amma sai aka ce shi wannan Lam bin Ad shi sai musulunta da ya ga wannan bin al'ajabi, kuma ya kyautata musuluncinsa, kuma sai suka ma haɗu da shi, suka har ma suka aure masa da wannan yar uwa tasu wanda ake ce mata Mu'mina ko Saliha. Ya yi wannan sunan nake zama wani abu ne a harshen su tun a harshen su, amma an fassara shi da Arabiya. To sai aka ce shi wannan Bashir ɗin nan da aka wurga a wuta ya zama wuta bata ci shi ba, to shi ne Zulkifil. An ce masa haka nan ne saboda ya lamunce lima kana min kafalatihi, yawa kamar ya lamunce cewa shi ba abin da ya same shi a tabarkin Allah. To sai aka sa masa suna Zulkifil, kuma ya zama Allah ya sa shi manzo ga mutanen Sham, kuma ya kasance haka nan har ya zuwa lokacin da wannan Lam bin Ad ya rasu, har ma shi ma har ainihin Zulkifli shi ma ya rasu. Sannan daga baya Amalikawa, wasu kabila, suka mallaki mutanen Sham. Sannan Allah ya aika musu Annabi Shu'aib. Shi kuma Annabi Shu'aib sunansa Faturun dan Sahun dan Anka dan Sabit dan Madiyan dan Ibrahim al-Khalil alaihi salam. To wannan kenan. Wannan sai na ga wannan dangane da Zulkifli da nake ban san waye Zulkifli ba, sai a wannan kisa an nuna Zulkifli ɗin nan shi annabi ne, shi dan Annabi Ayyub ne. To shi kuma Hazqil shi ma annabi ne, babban babban dan Annabi Ayyub. Sannan shi ke da ɗa sunansa Isma'il, shi ma annabi ne. To shi ne Isma'il da aka ambata ana, domin ku mutum zai ga siyakin karatu yayi kama da haka nan, domin an ce واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل. Kaga jerin Isma'il, in ka ce Ibrahim da Ishaq da Yaqub, kaga Ibrahim shine uban Ishaq, Ishaq uban Yaqub. Naka inda aka ce واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب, jeri ne. Ibrahim shine uban Ishaq, Ishaq shine uban Yaqub. To sai kuma aka ce واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل. To su kuma sai zama wannan in mutum ya duba in Isma'il din wannan dan Annabi Ibrahim ne, su wayannan ba ƴaƴan Isma'il ba ne. To amma sai zama ashe wani Isma'il ne daban, kuma Zulkifl ɗin wannan sai zama su wayannan su ma suna da dangantaka a jere, ko ba lura ba, ya duk jikokin Ayyubu ne, ya da jikokin Ayyubu ne. To sai ya kama da hakan, ko ba lura ba, cewa Isma'il dan Hazqil ne dan Ayyub, amma shi ma annabi ne. To sannan bayan da Allah ya ambaci wa'annan mutane yana cewa annabi ya tuna da su, sai ya kawo wannan magana ya ce hadha dhikr, ma'ana wannan abin da muka ambata din a baya tunatarwa ce, wa'azi ga don.
ka wa'azu, mai wa'azuwa kuma ya wa'azu, mai hankali ya wa'azu da wannan wa'azi, cewa wannan kissosin annaba wannan ishara ce ga cewa wa ke nasara in an yi kokawa. In an kokawa, wa ke nasara? Rundunan Allah ko rundunan shaidan? Wa ke nasara kulle yaumin? Ga kisosin nan, wa'annan annabawan duk ba an musu barazana ba, duk ba an tursasa su ba, duk ba sun daddaure ba, duk ba sun yi nasara ba duniyarsu da lahirarsu. To haka al'amarin yake. To kaga an tunatarwa ne ga wanda zai wa'azu. Wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, kuma masu takawa gare su akwai kyakkyawan makoma. Wato kaga wannan a nan duniya da takan kaya, muttaqina akan jarraba su da jarabawa, sukan ga wahaloli, amma dai ƙarshe a nan nasara ce a gare su a nan duniya, sannan kuma gobe kiyama kyakkyawan makoma. Mene husna ma'ab? Jannati adnin mufattahatan lahumul abwab, gidajen aljanna na zama waɗanda ƙofofinsu a buɗe suke, domin ita aljanna ainihin masu shiganta za su je su shige ta ne a yayin da ƙofofinta ke buɗe, kamar yadda yana nan tafe a Suratu Zumar. A nan gaba kaɗan za mu ga cewa su in an kora 'yan aljanna zuwa aljanna, sai aka nuna cewa ƙofofin a buɗe suke, amma su ɗan wuta za a kora su ƙofofin a rufe ne, ƙofar wutan a rufe ne, sai an zo da su ƙofar sannan sai a buɗe a ingiza su. Wato kenan wanda zai shiga ni'ima tun daga nesa yana jin ƙanshin ni'ima, ƙofa a buɗe take. Shi ko wanda zai shiga azaba sai amma taskace azaba a jira shi ya shiga da mugun zafinsa, kar ma a ɗan buɗe ɗan huci ya ɗan fita. Ana buɗewa sai a ingiza shi kawai sai a garkan. To su gidajen aljanna buɗaɗɗu, wato ma'ana ga son ku shiga cikin aminci ta ƙofofinta daban-daban. Wato za a bubuɗe musu, mafatatan lakumul abwab, wanda aka bubuɗe musu ƙofofin su su shiga. Amma shi ƙofofin aljanna za ka ji an ce tana da ƙofofi takwas. To za ka ji an ce wannan ƙofan kaza, ƙofan kaza, kuma za ka ji an kiso sai ana cewa ƙofofi ta yi ƙofofin ba kinaya ne ga takwas ɗin ɗaya, biyu, uku ba. Har wallahi tun da za ka ji rawaye sun zo da cewa akwai ƙofa sunansa Rayyan, akwai ƙofa sunansa Rajab, akwai ƙofa sunansa kaza, ka ji su da yawan gaske ƙofofi ɗin. Ainihin sai a ce masu aiki iri kaza ta nan za su shiga, har da ƙofar sabiru, akwai ƙofar masu jihadi, akwai ƙofar shahidai, akwai ga sunan, ga sunan, ga sunan. Saboda haka samaniya ɗin nan kinaya ne ga abin da Allah ya so ya sani dangane da ma'anan samaniya. Kila samaniya ɗin wani rakam ne, ainihin alƙalami ne wanda yake in aka so bayan wannan takwas ɗin ana iya sa sifiri a gaba ila masha Allah, sai a ce takwas kawai, maimakon a ce 800,000 ko kuma kaza takwas, amma dai takwas sai a ce takwas an aishe. Muttaki'ina fiha yad'una fiha bi fakihatin kathiratin wa sharab, suna masu shinkida a cikin gidajen aljanna kenan. Wato irin yadda mai sukuni cikin nishadi yakan shinkida ya sa matasai ya kwanciyar nishadi. Kuma yad'una fiha bi fakihatin kathira, suna kiran a cikin gidajen, suna kiran nau'o'in ababen marmari daban-daban mai yawan gaske, wa sharab, da abin sha. Wato in suka shingida sai ce a kawo kaza, kawai sai a kawo, a kawo kaza, sai a kawo. Kuma shi wannan fakihatin kafira ne, ba irin nanan idan kai miskuni, idan kai miskunin duniya ne kake shingida a kujera sofa, ka sa matasai yan ƙanana ƙanana ka shingida ka kace a kawo kaza, aka kawo, a kawo kaza, aka kawo, da kawo kaza, sai a fara a ce sa ya ƙare, ko kuma a ce ka jira a dafa, ko aka ce a kawo kaza, a ce a yanzu ba lokacin sa ba ne, ba a samun shi, sai da damina ake samu, yanzu kuma rani. To Kaga ba haka ne ba aljanna. Su duk abin da suke kira kawai ga sunan birjik ana kawo masu. Wa indahum qasiratu tarfi atrab, suna kuma da gare su yan aljanna akwai matan su wanda suke aka ambace su da qasiratu tarfi, masu takaita ganin su, wato sai ga mazajen su kawai. Kuma atrab sa'o'in juna, ana kiran mutane haka nan atrab a nan saboda kina asalin kalmar daga turab ɗin ne na kura, saboda yara an san su da wasa da kura, sai ka ce ai tare muka yi wasa da kura, to sa'an ka kenan. Akwai wani mikidarin shekaru da yaro ke wasa da kura, duk yadda kai da shi sai ya wasa da kura. Kuma dai yana da kyau ma dai a ƙyale masa kura din yayi wasa da abinsa. Har ma a cikin hadisi manzo Allah ya ce akwai abubuwa biyu da yake so daga yara, da kuka da wasa da kura. Kuma sai ya zama masu binciken masu sha'anin magani sun gano cewa shi koran yana taimakon yaro. Lallai in baya wasa da kura zai fama da cututtuka da yawa. To kaga yana da kyau amma a controlling kura, ko a sami yashi mai dan kyau haka a zuba a gida, sai yaro ka wuce wasa da koran yanzu. Sai yaro in ina ga yana kallo na ne. To idan yaro ya wuce wasa da kora shi ke ba zai yi ba, amma lokacin yasa in har ka hana shi, to lalle wata in ya sami hali ya danna a guje zai je butu butu, saboda shi da koran lazimi. To akwai wani miƙidari da in ya wuce ba zai wasa da koran ba. Shi yasa ainihin aka ce in ka ce ai abokin wasa na da kora ne, zaka ga ce ai tare da muka yi wasa da kora da shi, ma'ana sa'an ka ke. To sai aka kira su nan matan aljanna aka ce masu atrab, wato ma'ana sa'o'in juna, ba tsohuwa ba yar yarinya, domin aljanna ba a tsufa, ba a tsufa. Sannan kuma shekarun mutane suka zama daidai wa daidai ne. Mace a kamalan mace shekara 33, namiji kuma a kamalan namiji shekara 40. To haka nan zai zauna ba tsufa. Hadha ma tu aduna da yawmin hisab. To wannan abin da ake muku alƙawarin sa kenan a ga ranar hisabi. Ranar hisabi ma'ana ranar sakamako, wato domin hisabi sai akan yi shi ne kafin sakamako. Sakamako na zuwa bayan hisabi, ko ba lura ba? Yaushe ne ranar hisabi? Ran da za a tantance ranar alkiyama. Ba aljanna je lokacin hisabi ba, sai an gama hisabi ake shiga aljanna. To amma sai aka ce liyawmin hisab, abinda ake muku alƙawari ga ranar hisabi, domin a nan ana muku alƙawarin in kuka yi imani kuka yi aikin kirki to lafiya. In kuka je ranar hisabi ba tsoro gare ku, ba razani. To sai a ce masu to ga abin da aka yi muku alƙawarin sa ga ranar hisabi. Wato ma'anan hisabi a nan zai zama sakamako kenan, tun da ma'ana abin da ke biyo bayan hisabi. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Wannan arzikin mu ne baya karewa. To kun ga kamar yadda nake ba da misali cewa ainihin arzikin duniya yana karewa. To na can ana an ce birjik, fakiyatin kathiratun wa sharab. Sharab ma ma'ana birjik, fawakiha, fakiha kathira, sharabun kathir, duk da abubuwa ma kathir ba iyaka. Sai aka ce kuma hada inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Wannan arzikin mu ne ba karewa gare shi. Wato ainihin ba lokacin da za a ce arzikin ya kare. Sabanin jin daɗin duniya, jin daɗin duniya yana karewa. Shi miji daɗin duniya yana tattare da tsoro har guda uku. Na ɗaya, yana jin tsoron kada daɗin ya ƙare, arzikin nasa ya ƙare, yana jin tsoro. Mai arziki yana jin tsoron kada arzikin ya ƙare, don ana talaucewa bayan an yi arziki. To har wala kuma yana wani da wani tsoro na biyu, shine yana jin tsoron shi kuma ya ƙare ya bar arzikin. La mahalata ko ɗaya zai same shi, ko ya talauce kafin ya mutu, ko ya mutu kafin ya talauce. Wanne zai guje ma? To ka gani, yana jin tsoron kada arzikin ya rabu da shi, yana jin tsoron kada kuma ya ƙare, yana kuma jin tsoron kada shi kuma ya mutu.
Saboda kaga yana nan tattare da tsoro ba alama halatta. To shi dan aljanna baya jin wannan tsoron, baya jin tsoron cewa arzikin zai kare, a ce ko yayi kaɗan ko babu ma ainihin bukatan economics a aljanna, saboda babu tsakani, komi gashi nan birjik kamar iska. A nan masu karatun economics suna cewa akwai ana economizing abin da yake da karanci ne. Alal misali, ga iskar da muke shaƙa, yana da muhimmanci gare mu a rayuwarmu. In mutum ya yi minti 7 bai shaƙi iska ba zai mutu. Amma ga shi nan birjik, isasshen oxygen na shaƙa. Saboda haka ba bukatan a ce ka tattara wannan iskan shaƙan ka na yanzu fake ka yi hankali, saboda ka in ya ƙare za ka mutu. Gashi nan birjik ne, ba sai an yi economizing ba. Ko da ke wanda suke hawa sama suna dole su economizing, wanda suke shiga kumbo su hau sama, su dole dole su za su hau da oxygen ɗinsu, in ya ƙare sai dai su mutu kenan. To ka gani, saboda haka shi amma a nan doron ƙasa babu iyaka ga iskan shaka. To amma ruwa fa, abinci fa, sauran abubuwa fa, duk sun karanta. To shi ko na aljanna komi kamar iska. In na ce kamar iska ma na sai ce ma ake lama wata rana a rasa iska saboda wani dalili. To shi ko ba zai kare ba, san ba zai kare ba. Sannan kuma su yan aljanna ba za su mutu ba, ba ma za su tsufa ba. Mun sa anan mutum ya tsufa yakan rasa jin daɗi. Akwai wani cikin 'yan siyasan ƙasar nan da aka yi wani kashe mu raba, aka kawo masa kasonsa, aka tula haka wa'yansu 'yan miliyoyi ne, sai ya taɓa ya haka ya murmusa, sai ya taɓi kurkuransa, ya taɓi kan, ya ce kuɗi gashi sun zo amma lokacin jin daɗi ya wuce, ina ma da da suka zo da an sha shagali. Yanzu yana son ya je sha shagali amma ya tsufa, lokacin jin daɗi ya riga ya wuce. Ya ga wato kenan ana tsufa a kasa jin daɗin a jin daɗin duniya, har ma a sha abu mai zaki a ce ba zaki, mai gishiri a ce ba gishiri, in ana zafi a ce ana sanyi da sauransu, saboda ya riga ya tsufa. To aljanna ba tsufa. Sannan kuma anan akwai mutuwa, aljanna kuma ba mutuwa. Kaga dan aljanna ba jin tsoron zai tsufa, ba jin tsoron zai mutu. Kuma ga wani babban tsoro ma da ba zai taɓa tsoronsa ba, shine a fitar da shi aljanna din, a ce kuma yanzu an fasa shi ma. Duk da zarar mutum ya shiga aljanna to ya fashe kake ba fita. Tana yawan mutum ya shiga wuta ya fita in yayi sa'a a cikin shi aljanna, amma in ya shiga aljanna ba ya jin tsoro a fitar da shi ko har abada. To ka gani, ma rizquna ma lahu min nafa, ba ya karewa, ba ƙarshe, shi ba zai kare ba, arzikin ba zai kare. To wani mai hankoron jin daɗi ya hankoron wannan, ba hankoron jin daɗin da yake ko kana da shi kana da rai zaka daina jin daɗin ba, ko an tsawaita maka rai. Ka san iyakan miji daɗin duniya shine a yi masa tsawon rai ko ya daɗe bai mutu ba ko. To in an masa tsawon ran ya daɗe zai daina jin daɗi. Duk abin da ake ji daɗi jin daɗi shi daina jin daɗin sa. To kaga ina amfanin wannan, gara kai hankoron kai mai son jin daɗi ne ke wanda ba zai ƙare ba, ka kyala wanda zai ƙare kai musayan wannan da wancan. To wannan kenan makoman muttaqina kenan. To sauran fa wanda ba muttaqina fa, haza wannan ke, wato wannan makoman kaji yadda kaji mun faɗa nan abin haka yake, makoman muttaqina ke. To makoman gairul muttaqina fa, wa inna littagina la sharra ma'ab. Dawagitai kuwa masu ɗagawa, an kira su haka nan. Ɗagawa shine girman kai, suna jin sun fi ƙarfin su bi annabi. Annabi ya zo da saƙo, suna ganin shi a matsayin shi Muhammadu dan Abdullahi ne ba Hashim, to su kun ba za su bi shi ba. In wannan ɗaukaka ba yadda za a yi a ce gare shi ne yanzu kuma su za su koma mabiya, sai dai in su ne da shugabanci to sun yarda, in ba su ne da shugabanci ba ba su taɓa yarda ba. In an ce su ne manya to sun yarda, amma in ba su ne manya ba to ba su yarda ba. Ɗagawa kenan. Mai ɗagawa shine wanda yake jin in ba shi ne babba ba zai taɓa yarda ba. In shi ne a sama shi za a biya yadda, amma shi ba zai ba. To ɗawagi ta haka suke, masu ɗubiya ne irin ɗabi'an Iblis wanda aka ce sujada ga Adam ya ƙi, saboda yana ganin shi bai ce ya fi ƙarfin yi. Inda shi za a ce da an ce a yi ma Iblis sujada da ya ji daɗi ya yi daidai, amma da aka ce a yi ma Adam ya ce Adam me za a ce Adam za a yi ma ba shi ba.
To wannan ɗabi'a akwai shi ga mutane, kamar wanda suka karɓan annabin, ai wannan ne ɗabi'ansu, cewa su ba su bi annabi ba, sai dai annabi ya bi su. Kuma shi Allah ɗin ma, don haka shi Allah ɗin ma bai kamata ma ya turo Muhammad dan Abdullahi ba, ya kamata ga manyan mutane, ga Abu Jahal, ga Abu Lahab, ga Walid bin Mughira, ga wani, ga wani, manyan dattawa. In awun zila alaihi dhikru min bainina a farkon sura din, ga mu a rasa wanda za a aiko sai shi. To dawagitai ke. To su ko wa'annan dawagitai, wa inna latagina la sharra ma'ab, mummunan makoma, mummunan makoma, makoma mafi sharri. Wanne ne wannan? Jahannama yaslawnaha fa bi'sal mihad. Jahannama sunan gidan wuta ne, wuta ke za su ƙone ta. To ainihin kuma makoma ko shimfiɗa ke, mihad kamar shimfiɗa, ainihin kalmar mahad yana nufin abu mai taushi. Don haka ne ma ake kiran shimfiɗan jariri mahad saboda taushinsa, ana ce ma shimfiɗa kuma mihad saboda taushi. To in ya zama al'adan shimfiɗa taushi ko, to sai ya zama aka ce to wannan shimfiɗan su wuta sir, wannan shimfiɗa ya munana. Me ake biɗa daga shimfiɗa? Tambaya, me kake nema daga shimfiɗa? Ko gaya mini. Taushi. To sai ya zama jahannama gidan wuta, wuta ne, garwashi shine ainihin mutum zai hau rushi. To aiko wannan shimfiɗa ya munana, maimakon daɗi wahala ke. Hadha falyadhuqu hamimun wa ghasaq. Hadha wannan abin kamar yadda muka faɗi haka yake. To kuma za a ce da su ku ɗanɗane shi, falyadhuqu, su ɗanɗane shi. Za a ce masu waɗanda suka shiga wutan nan jahannama su ɗanɗane wuta ɗin nan. Hamimun wa gasaq, da hamimu da gasaku. Hamim shine tafasasshen ruwa, gasaku kuma ana cewa ainihin mai abin nan ruwan miki wanda ya riƙa gangarwa daga miyakun da ke jikinsu, ruwa mai surkami wanda zai riƙa gangarowa daga jikunan yan wuta yana wari. Akwai wani fassara na gasak a cewa ainihin akasin hamim ne, wato sansanya mai matsanancin sanyi, cewa ana ci an shi ne gasak ainihin wato zafi masiba ne, tsananin zafi, tsananin sanyi ma musiba ne, duk cikansu masifofi ne guda biyu. Har ma ainihin masu azabta mutane a nan duniya sun gano sukan sa mutum, sukan watsa mutum ruwan zafi sai kuma su watsa masa na sanyi, har yakan sa mutum ya rasa hankali, saboda ba ƙaramin masiba ba ne a cire mutum a zafi a sashi a sanyi, ko a sanyi a sashi a zafi nan da nan. To sai aka ya zama wayannan nau'o'in azabobin duka ana gwama ma yan wuta shi. Shi kuma tafasasshen ruwan gidan wuta ba ana tafasa shi ne ba, ballantana ya sanyi. An Allah ya halice shi tafasashe ne. In tafasasshen ruwan gidan wuta yana tafarfasa, to haka zai ta tafarfasa. Ko dan wuta ya sha zai ci gaba da tafasa, ko ya fi tsarinsa zai tafa tafarfasa a fitsarin, saboda dama shi tafasasshe ne, zai ta tafasa a cikinsa kuma ya fita yana tafasa, ba zai taɓa daina tafasan ba, saboda dama Allah ya yi shi tafasasshe. Haka kuma ga saƙo dama Allah ya sha kan ne, ba warkewa zai ba. In ka fasar ga saƙo da ainihin ruwan miki, ko kuma ka ce misal sanya ne, shi ma gaba da shi ma sanyi ne wanda yake dama halittacce, ba zafi in ya haɗu da shi ba zai rage sanyinsa ba. Haka zalika kuma tafasasshen wuta, ruwa tafasasshen ruwa na gidan wuta ba zai yiwu a sa masa kankara ya sanyi ba. In an sa masa kankara, kankaran sai sanyinsa, shi kuma tafasan ya tafasansa, saboda kowane a ɗabi'ansa Allah ya yi shi. To ka gani. Wa akharu min shaklihi azwaj, da kuma wani nau'in azabun ma banda hamimu da gasam, shi ma min shaklihi irinsa, wani irin nau'i daban, saboda akwai azabobi iri daban-daban, nau'i nau'i, azwaj nau'i nau'i ma'ana. Nan ya fassara cewa Akharu min shaklihi ɗin nan ya fassara shi da masu ɗanɗanon azaban, ba azaban ba kansa, duk nau'o'in ɗawagitai ke. Wato kamar akwai ɗawagitai, wa inna litsagina la sharra ma'ab, sai ya fassara ɗawagitai ɗin da waɗanda suka yi ma'annabi ɗagawa, da waɗanda suka yi ma'annabi ɗagawa a zamaninsa da ma bayansa, wanda suka ƙibin annabi da farko, kuma da wanda suka ƙibin umarnin annabi a ƙarshe. Har ya ce ga wanda za a bi, suka ce ba za a bi shi ba, su sai in su ne za a bi. Da kuma waɗanda suka zo suka kafa mulki a baya a kan saɓa ma annabi da yin masa ɗagawa. Don haka ne ma'anan sai ya ce su wane da wane ne da Banu Umayya, su ne waɗannan ɗagi na ɗin. To sai ce akharu min shaklihi azwaj, kuma su kuma Banul Abbas kenan. Su ma ɗawagitan da suka zo bayan Banu Umayya kenan, bayan su wane da wane da Banu Umayya, sai kuma Banu Abbas. Duk ba daga suka yi ma annabi ba, tunda annabi ya ce ga wanda za a bi, suka ce ba za a bi, shi suka kibin shi a zamaninsa, bayan shi kuma suka kibin halifofinsa. Wato yana ce kila min misal mazuq ne, wa akharu min misal mazuq, mazuq mai ɗanɗanon azaba, awul azab ko azaba ɗin kansa fi shiddati, aw misal dha'iq ko kuma kwatankwacin shi mai ɗanɗanon. Wato akharu ɗin nan yana iya koma akharu ɗin akan akharu na shakal ɗin azab, ko kuma na shakal ɗin wanda zai sha azab, ko ba lura ba. To kaga idan aka ce shi nau'o'in azaba daban-daban baya ga hamimu daga saƙo, to akwai kuma a ƙaribu kenan da hayat da nau'o'in azaba iri-iri, da tsutsotsi da ƙwari da su menene, tukunami, macizai, ga suna duk tarkacen azabobi ne daban-daban baya ga ruwan zafi da ruwan surkani. Akwai wani ruwaya a dangane da gassa kuɗin nan, aka ce wadi ne a jahannama, a cikinsa akwai hamshakan gine-gine wanda aka kira kusur. Kusur nan amma mu fada kenan, hamshakin gini wanda yake aka ce akwai 830, kowane gida da cikin manya-manyan gidan 830 yana da ɗakuna 30, 800 kai, 800. Kowane ɗaki yana da zawiya 40, kowane zawiya yana da ainihin waɗansu dakaru su kuma 830. Sannan akwai kunamai, kowane kunama na da ainihin tozon, yana da ƙari 830, yana da guba a ciki. Kowane guban kowannensu in ainihin asari ɗan mutanen jahannama ne gaba ɗaya ya ishe su. Wai azbula, wannan shine gasa, wato wani wadi ne a cikin gidan wuta wanda ake ce mishi gasa. Allah kiyaye. To sai a shiga a zuba yan wuta su waɗannan dawagi sai ɗin nan wanda suka yi ma annabi ɗagawa a nan, suka ce sun fi ƙarfin su bi annabi, sai dai in su ne za a bi. Hadha falyazuquhu hamiman wa ghafa wa akharun hadha fawjun muqtahimun ma'akum. Sai a ce da su waɗannan kuma waɗansu gungu ne wanda a ababen wurgowa, don iktihami shine shigar da abu dole, iktihami shine kaman dira ko wurgawa. Wadun yan wuta ba ainihin raka su za a yi ba, kora su za a yi.
To korawan nan a mutum baya so ne za a ingiza shi. To sai a ce waɗansu ne kuma wasu gungu ne gashi nan an ingizo muku, wato 'yan wuta suna cikin wuta suna shan azaba, sai a ingizo wasu gungu, sai a ce da 'yan wutan haza faujin muqtahimun ma'akum, wannan wasu gungu ne kuma an ingizo muku, sai a ingizo, sai su ce la marhaban bihim, in ji 'yan wuta, sai su ce ba marhaban, ba lale marhaban da su. To kun idan baƙo ya shigo akan yi masa menene? Lale marhaba. To su wa'annan idan yan wuta na cikin wuta sai aka turo wasu, to ba sa ce musu marhaba, sai a ce ga wasu nan gungun ma an ingizo muku, su ce ba marhaban gare su. Innahum salun nar, za su ƙoni wuta ne. Duk nan duk wanda kaga ya shigo nan wuta zai shiga, ba marhaban gare ku, wuta za ku shiga. Sai wato idan wasu gungun da suka shigo, alhali dama akwai yan wuta, dama a wuta ana zuba su mutane gungu gungu, ana ingiza su. To sai in aka samu wasu gungu na yan wuta an gama yanke musu hukunci, sai a ingiza su suna kururuwa, sai a ce ma sauran yan wuta ga wa'in sai yan nan sun zo. Ka san idan a aljanna ne wasu suka shigo, yaya yan aljanna bai su madalla madalla wani alhamdulillah an sami nasara, an baki sun iso ana murna sun tsira. Wayannan ku yan wuta ku su ce ba marhaban gare su, wuta za su kona. Qalu bal antum la marhaban bikum antum qaddamtumuhu lana fa bi'sal qarar. Sai su wayanda aka gungun da aka ingiza din daga baya sai su ce ku ne dai ma ba marhaba gare ku, wato ku ne ba marhaba gare ku, ku da muka zo muka samu a ciki. Antum qaddamtumuhu lana, ku kuka gabatar mana, ku kuka gabatar mana da shi wannan azaban, ma'ana wannan azaban ku da aka fara sawa, ku kuka kaddamar mana da wannan azaba, domin ana hisabi jeri ne, in an wannan karnin an masu sun wuce, wannan a karnin ai masu su wuce, wannan ai mun karnin ai masu wuce. To su wa'annan gungun da za su zo sun lokacin da aka wurgo su sun samu inda suka wuce, suka rigaye su a bata ke, ko ba gane maganar nan, sun riga su a bata, saboda haka aka wurga su a wuta. To sai kuma wasu da suka bi sunnan su na bata din, su ma sai suka ingiza su, sai su na farkon suka ce la marhaban bikum, la marhaban bihim innahum salun nar. Su kuma suka ce bal antum la marhaban bikum antum qaddamtumuhu lana, ku kuka gabatar mana da shi, wato wannan azaba, wa ma'ana ku kuka sunnata mummunan sunna, kuka bar gado, mu kuma ka gada muka ci gaba akai. Man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila. Wato ku kuka sunnata mummunan sunna, ai muka gada, kuka kauce ma sunna annabi, kuka kafa mulki abin da ya saba mana annabi. Mu kuma muka zo mu ma muka kafa namu mulkin, muka gaje ku. Duk aka ƙi bin tafarkin annabi. Saboda haka kuka kaddamar, kuka gabatar mana da wannan batan da ya zama sanadiyan shigan mu azaban. Saboda kuka gabatar mana da wannan azaban, ku ne ba marhaban gare ku, ba mu ba. To fa bi'sal qarar, tir matabbata. In mutum ya fahimci wannan, in aka yi mishi tawili, tunda ana batun wanda suka ƙi annabi ne, su waɗanda suka zo daga baya za su ga cewa waɗanda suka zo daga farko, wanda suka je daga farko, su suka fara assasa asasin zalunci da jawur da kauce matafarkin bin annabi. To su kuma suka zo suka ga wannan sunna ɗin, suka gada, suka ci gaba kai. Saboda haka za su ce kuka gabatar mana da ba dole ba don ku da a ce kun bi annabi, kun tabbata akan sunnansa, To da mu da muka gaje ku, ƴaƴanku ne ko jikokin ko wanda muka zo bayan ku, mu ma mai za mu yi? Za mu ci gaba a sunnan ku ne. Sai kuka kauce, sai muka gaji kaucewa, saboda ku kuka samu, ku ne ba marhaban gare ku. To turma makoma, wannan makoma ya munana. Qarar matabbata, matabbata inda za a tabbata yanzu gashi dai kuma dai nan an yi ɗagawa a doron ƙasa, kuma ga ainihin makoman masu ɗagawa. Qalu rabbana man qaddama lana hadha fazidhu azaban dhifan fin nar. Suka ce ya Ubangijinmu, wanda ya kaddamar mana da wannan azaban kenan, wato ma'ana wanda ya gabatar mana da abin da ya kai mu ga wannan, kace muka bata kenan, wanda ya gabatar mana da bata muka bace muka zo ga wannan azaba, ba shi ya kaddamar masa da azaban ba kenan. To ka ƙara masa fazirhu azaban dhi'fan fin nar, ka ƙara masa azaba nunki a wuta. Wato su wanda suka zo daga baya suna roƙon a nunka ma na farko, a nunka ma na farko, kamar yadda ya zo a suratul A'raf haka nan, duk lokacin da kullama dakhala ummatun la'anat ukhtaha, wannan ya kama da wannan, duk lokacin da umma na mutane suka shiga wuta sai su la'anci wa ƴar uwansu, wato wannan suka shigo sai su tsine wanda suka gabace su. To kuma a nan ma sai aka nuna cewa su ma za su roƙi cewa a nunka ma na farkon, na ƙarshe za su ce ma na farko, ko kuka gabatar mana da wannan abu. Sai su kuma na farko su ce ma na ƙarshe, ai kuma batattu ne, shi yasa kuka bace, domin bata muka yi na'am, amma kuma da ba don kuna son bata ba da ba kun batan da muka yi ba. Ce to ai ku kuka asasa batan kuka sa muka bi, sai ce ai kuma dai ba mu fi ku da komai ba, don kuma batattu ne. Sannan sai kuma su na ƙarshe sai su ce ya Allah ka nunka masa azab. Sai Allah ta'ala ce da kullum laifin walakin la ta'lamu, kowannen ku yana da ninkin sa amma ba ku sani ba. Kowa yana da ninkin azaba, wato kowane mutum yana da ninkin bataccen da ya bace, yana da azaban bace wanda ya yana kuma da azaban batar wanda ya. Wanda ya bace yana da azaban ya bata, sannan kuma ya batar yana da azaban batarwa. So amma kuma wanne ne bai bace ya batar ba? Kowannen su ya bace ya batar. Shi ma din da yake cewa a sa ma na farko ninkin, to ai shi ma bai batar da na baya ba, to shi ma yana da laifin bace wanda ya da yawan batar da na baya da ya hawa haka ba. Kowane yana da ninki, sai dai na farko lalle ninkokin nasu zai fi yawa, saboda su suka assasa asasin wannan bata din, saboda haka suna da kamashin batan kowanne wanda ya bace ila yawmil qiyamati. Kamar yadda wanda ya assasa kyakkyawan sunna yake da ladan aiki aikata ta da ladan wanda ya aikata ta har zuwa ranar alkiyama, ba kuma ladadakin su za a kwaso a bashi ba. Haka ma wanda ya bace in ya sunna tabbata ya bace ya batar, shi ma yana da laifin batar wanda ya har zuwa ranar alkiyama, ba kuma batan waɗannan mutane da a kwaso a bashi ba. Kowa yana da nashi ne, kaga kowanne yana da laifin bacewa da batarwa, bacewa da batarwa, kowanne da nasa. Na ma na wani ya fi wani, tunda wani ya batar da karnoni birjik a bayansa, tun ba ma wanda ya assasa asasin din zaluncin ba, shi ya fi kowa ɗauka. Kamar da ya zo cewa duk lokacin da aka yi kisan kai sai ɗan Adamu ƙabila ɗin ya sami kamashi, saboda shi ya fara kisan kai. To haka zalika ba wai shi laifin ne za a ɗeba daga ciki ba, shi in an sa mu dan laifin kisan kai sai a ce kuma shi kuma ga wani ɗori tunda shi ya sunnata sunnan kisan kai. To haka zalika kuma wanda suka ƙibin annabi to har ya zuwa ranar alkiyama suna nan da kasansu. To sunan ne mai fasara ke cewa ainihin su wanda za su ce rabbana man qaddama lana hadha fazidhum azaban da'ifan minan nar, ya ce Banu Umayya su ne za su ce wanda wa'anda su wane da wane suka gabatar da suka fara ɓallewa daga tafarkin annabi, suka sunnanta sunnan balle matafarkin annabi, aka ƙi bin wasiyan annabi, aka ƙi shugabantar da wanda annabi ya shugabantar, Sannan daga nan su kuma sanadiyan su waɗannan suka zo suka kafa mulki akan fanɗare ma halifofin annabi ke. To sai su ce to waɗancan da suka fara ɓallewa, ya rabbi nan ka masa azaba. Kar ka ce maganar ta ƙare a nan, wannan tawili ne. Haka nan zai la mahalata zai faru ga waɗannan, kamar da zai faru kuma ga duk wanda ya ɓace batar, ko a wani zamani ne, ko a yanzu ne. Ɓatacce yana da laifin ɓacewansa, yana da kuma laifin ɓatar wanda yake, ko ba lura ba, haka zalika. Wa qalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Su yan wuta kenan suna cikin wuta. Ina me ya same mu ne ba mu ganin mutanen da muke kiraya su a cikin mutanen da suke ba mutanen kirki ba, a sharare, wato muna ganin su ba mutanen kirki ba. Mun ɗauka su ne cibayayyu, mun ɗauka su ne yan ta'adda, mun ɗauka su ne yan tashin hankali. Ina yan tashin hankalin addinin nan ne, yan tsageren nan da ba sa ji ba sa bin umarni? Mun ɗauka in sun zo nan yan wuta ne su, ina suke ne? Saboda ka san su manya sun ɗauka su ne akan shari'a, sun ɗauka waɗanda suka fanɗare musu su ne batattu. To yanzu sun shiga wuta, saboda haka su waɗanda suka ɗauka batattu ne ina suke ne? Suna neman su a ina? A gidan wuta. Ina wane ne? Ina wane ne? Ina yan tashi hankalin addinin nan? In ji dan wuta, in ji jabberi. Ina yan tashi hankalin addini? Na ɗauka dai duk su ma nan za mu zo tare. To yana neman su kenan. Za ka ga cikin tafsiri ana kawo cewa wane yana cewa ina wane, kamar sai ka ji an ce su Abu Lahab, su Abu Jahal suna cewa ina Bilal, ina Ammar, ina su wanda suka ɗauka su ba a bakin komai ba, talakawa. Su suna ganin su ba a bakin komai ba ne. Sai su ce attakhadnahum sukhriyan am zagat anhum al-absar. To mun riƙe su abin izgili ne, wato mu su suna kan shari'a ne muna kan bata, mu muka ɗauka mu ne a shari'a suna kan bata, ko zagat anhum al-absar, gani ne ya karkata gabarin su, wato ba ko ba mu gansu ba ne, ko ya rufe su ne a wutar, wato suna cikin jahannama ne, sai na su wane, ina su wane ne, ko dai mun izgili ne da su, su suna kan gaskiya muka ci su ne batattu, mun ɗauka su ne za su shiga wuta, gashi yanzu mu muka shiga wuta. To su ina, ko dai mun ɗauka abin da muka ɗauka ba haka ba ne, kila suna ma aljanna ne, ko suna nan ne amma dai ba mu gansu ba ne a wutan nan. Inna hadha la haqqun takhasum ahlin nar. Wannan tabbas shine husuman yan wuta a tsakankanin su. Husuma yana iya ɗaukan magana kamar hiwa, muhawara. Muhawara yana iya ɗaukan magana, wani lokaci kuma yana iya zuwa ɗaukan ainihin rigima. Husuma ba lalle husuma kamar yadda kace hada zaka naba wala khasm istazawwaru mihrab. Mun fassara wani muka ce husuma na yana nufin kawai kes ne tsakanin mutum biyu. Husuma ko ba a daga murya ba, ana wannan ya faɗa wannan ya faɗa, ana iya ce mishi husuma, ana iya ce mishi kuma hiwa. Amma galiba idan muka ce muhawara mun fi ɗaukan shi akan faɗa in faɗa ne cikin ruwan sanyi, amma muka ce husuma sau da mun ɗauka faɗa in faɗa cikin faɗa kenan da fushi. Saboda haka ma sai in aka ce an yi husuma za a ɗauka an yi faɗa ne. To wannan ta'asum alin nar haka nan yake, tattaunawan yan wuta ke, tattaunawan yan wuta ya su aikin kenan. Wato idan a nan duniya bako ce ya zo ya sallama ya shigo, sai a ce marhaban, barka da zuwa, barka da zuwa, lale, a kawo masa saukan baki. To a gidan wuta idan baki suka shigo, su na farko sai su tsine musu. Gaisuwan yan wuta, sallaman yan wuta kenan, Allah tsine muku kuma Allah tsine muku. In wayannan suka shigo sai su tsine ma kullama da'alat ummatan la'anat ukhta, har inda suka hatta idza daraku jami'an qala, yana cikin Araf, Duk lokacin da al'umma ta shiga sai ta tsine ma wadda ta gabace ta. Har sun taru, sun taru gaba ɗaya, sai na farkon su ce wayannan ya rabbi su suka mana wannan, suka ce ai ba ku fi mu ba. Sannan sai Allah ce duk ya ce kowa dai sha ya sa nasa da wanda ya bace, wanda ya da batar wanda ya. To ka gani, to husuman yan wuta haka ne yake, in suka haɗu wuta tsine ne, ba gaisawa ba ne, ba salamun salama ba ne, tsine ma juna ne da zargin juna da cewa ko kuka ja mana wannan sa kuma kuka ja. Haka nan abin yake tsakanin masoya a duniya. Al-akhillahu yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Sannan masoya za su zama makiya ne a nan. Rannan tsakanin miji da mata, da tsakanin ɗa da uba, da tsakanin aboki da aboki, makwabci da makwabci, ɗan uwa da ɗan uwa, ainihin mai gida da mabiyi, talaka da basarake, in a wuta ne sai tsine ma juna, sai tsine ma juna. Ba dangantaka ce ta tausayi da ƙauna ba, san ba a tausayin wani, ba wanda zai ji tausayin wani, ba wanda zai tausayin wani, ba wani wanda ko da uba zai ga ɗansa a wuta ba zai ji tausayin sa, shi kuma ɗa ba zai ji tausayin uwansa ba, haka kuma mai gida ba zai ji tausayin yaron gidansa, ko shugaba ya ji tausayin talakansa ya ce shi ya ja masu, ko talaka ya ji tausayin mai shugaba. Duk tsine ma juna ake kawai. Haka wannan shine tahasum ahlin nar. Ba ran da ɗan aljanna zai ji magana mai daɗi, ko ji wani ya gaishe shi, ko in yana fama da masiba wani ya tausaya mashi. Ka san bala'i mutum yana ciki ba mai tausayin sa ya fi zama bala'i. Don a nan duniya kana cikin wata musiba sai ka ga wani ya jin tausayin ka, har ma wannan tausayin da yake jin maka sai dan sassauta maka a zafin wannan abin da in ciwo kake wani zuwa ce sannu alƙara lafiya, sai ka ga ma haka dan ji daɗi. Ko kuma ka shiga wani sai ka ga wani ya damu, sai ma ka ga kai damuwansa ma ya dan dame ka, ce ka kar ka damu ai ba kuma har sai maka sauƙi. Amma ban da gidan wuta, gidan wuta ba mai jin tausayin wani, ɗan wuta ba mai tausaya mana tsakanin su, sai bara'a, ko wani sai ko ne zage wani ce kai ka ja mana, ce kai ma kai ka ja. To ta hasu ma'alin nar kenan. To sai su ce me yasa ina yaya ba mu ga mutanen da muka ɗauka a shararai ne ba, ina suke ne, ba mu gansu ba ne ko kuwa ido ne bai gansu ba ne? Wato kenan zagar anhum araba su ainihin gani ne bai kai gare su ba, suna nan a gidan nan. Daga Imam Ja'far Sadiq dangane da wannan aya yake cewa innakum lafil jannati tuhbaruna wa fin nari tudlabun. Yana ce ma magoya bayansa sabban sai ce ku, wato ku muminai mutanen kirki masu itimami da a'imma, to ku a aljanna kuna ana daɗaɗa muku, kuna jin daɗi, to ana faranta muku rai. Wa fin nari tudlabuna, a wuta kuma ana neman ku, ina kuke ne? A cikin Basair akwai littafi sunan shi Basair, an ƙara wafin nari tudlabuna fala tujadun. A wuta ana biɗan ku ba a ganin ku. Wato su a nan a ganin su ku ne kuka cancanci wuta saboda ku ne batattu. To amma in suka je wuta din sai su riƙa neman su gan ku, amma ba su gan ku. A cikin Kafi daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yana cewa laqad dhakarakumullahu idh haka an adukum finna. Allah ya tuna da ku yayin da ya ambaci abin da ƴan wata za su faɗa dangane da ku. Bi qawlihi wa qalu ma lana la nara al-ayata qala wallahi ma ana Allah wala arada bi hadha ghayrakum. Yace wallahi Allah bai nufin wasu ba in ba ku ba. Sirtum inda ahli hadha alami min ashrarin nas. Amma ga mutanen wannan duniyan ku ne ashararan mutane. Wa antum wallahi fil jannati tuhbaru wa fil nari tudlabuna wala tujadu. Ainihin ku ne wallahi a aljanna ake daɗaɗa muku, ake faranta muku rai, a wuta kuma ana neman ku ba za a gan ku ba. A wani ruwaya kuma amma wallahi la yadkhulun nara minkum ithnani la wallahi wala wahidan.
Wallahi innakum alladhina qala Allah ta'ala wa qalu ma lana al-ayat la nara rijala kunna na'uduhum min al-ashrar. Shi Imam Ja'far zai ce wallahi ku ne ba mutum biyu a cikin ku ba su shiga wuta, kai wallahi ko ɗaya ma ba zai shiga wuta a cikin ku. To Allah sa ma cikin mabiya Imam yana magana da mabiyansa ne mukhlisi, mabiyansa mukhlisi, don mabiya masu ikhlasi ga Imam yake da su yake magana, har yake masa rantsuwa ba biyu a cikin ku ba su shiga wuta. Yace ma wallahi ko ɗaya a cikin ku ba zai shiga wuta. To su mutane ne masu lamunci, masu malamunci aljanna. Akwai wani kisa ina jin na taɓa ba da shi a wani tafsirin wani wuri dangane da tuba, cewa wanda yake ce wani da ya zo wajen Imam Ja'far Sadiq yana cewa shi ya kasance ya yi ma'aikaci ne, yana ma Banu Umayya aiki. To shine nan yanzu ya yi takaicin abin da ya yi, kuma ya san ya yi arziki da wannan aikin da ya yi musu, to ko zai yi ya sami tuba? Sai Imam Ja'far Sadiq ya ce to da ba dun Banu Umayya sun sami mutane irin wanda suka yi musu aiki da ba su iya kwata mana haƙƙin mu ba. To sai ya shiga kuka yana cewa to akwai tuba? Ya ce akwai tuba, amma da sharaɗi cewa duk abin da ka mallaka wanda yake ba haƙƙinka ba ne, na mutane ne, sai ka maida musu. To sai ya ce in ne haka nan za ka lamunce mini aljanna? Ya ce na lamunce maka aljanna. To shi kenan sai mutumin da ya koma gida ya ga cewa a gaskiya komi da yake da shi a gidan ya mallaka ne, haƙoƙin wasu ne, kuma bai san yadda zai maida musu ba. Saboda haka suturan da ke jikinsa ma sai ya cire, abincin da ke gida ya ga ba zai ci ba, sai ya tsaya haka nan yana sallah zigirgir. To kwana uku daga cikin sahabban Imam Ja'far akwai wannan Abi Hamza As-Sumali. To sai ya tafi ya kwankwasa ƙofa, ya ce wane? Ya ansa, ya ce buɗe ni ne Abu Hamza. Sai ya ce masa ai ba zo in buɗe ba. Ya ce saboda mene? Ni ne fa ai ba ka buɗe. Ya ce ai ba da sutura a jikina, saboda rigan da yake jikina ma na samu ta hanyar haramu ne, na cire, ina sallar tsirara ne. Kuma yanzu yadda ka tun yau kwana na uku ko kwana nawa ne yake ban ci komi ba, ban kuma sha komi ba. Sai ce ajib. Sai je ga ma almajiran Imam Ja'far cewa ga halin da wannan bawan Allah ya shiga. Suka dan tattara kuɗi, sai je kasuwa ya sai abinci da tufafi, ya je kwankwasa ƙofa suka yi mishi, suka kwankwasa shiru, to sai suka balla ƙofar suka samu ya faɗi ya suma. Su maza suka rufe shi da ɗan tufafin don yi tsirara yake, suka rufe shi da tufafin da suka zo da suka ƙoƙarin su bashi abinci. Ya ce aljanna Imam Ja'far ya lamunce mini, gashi nan ina ganin ta. Haka ya cika. To ka gani, ya ce ya cika ma alƙawarin da ya mini. To ina maka wannan magana ne don ka zo masu lamunce aljanna ne ke cewa la yadkhulun nara minkum ithnani la wallahi wala wahid, la wallahi wala wahid, ko ɗayan ku ba zai shiga wuta. Wallahi innakum alladhina qala Allah ta'ala kaza, wannan shi ku ne wanda Allah ke faɗi dangane da ku, za su ina wa'annan da muke ɗauka a shirarai ne. Don a nan duniya an cutar da su ba ƙaramin cutarwa ba, musamman in dai ka karanta kisan kamar lokacin Imam Ja'far Sadiq, sahabbansa yaya suka kasance a cikin ɓoyewa mutum yake ce ma bai san shi ba, ɓoyewa ake lokacin ainihin abin yayi tsanani ƙwarai ƙwarai. To ثم قال ya ce talabukum wallahi fin nari fama wajadu minkum ahada, sun biɗe ku a wuta ko wallahi ba su ga ko ɗaya daga cikin ku ba. A wata ruwaya kuma idza staqarra ahadun nari fin nari yatafaqadunakum fala yarawna minkum ahada. Idan yan wuta suka tabbata a wuta za su biɗi su ganku, ba za su ga ko ɗaya daga cikin ku ba. Fa yaqulu ba'dhum li ba'din ma lana nara nar rijalan kunna na'udu min al-ashrar kina al-ayata. Qala wa dhalika qawlu llahi ta'ala inna dhalika la haqqun takhasamu ahli an-nar yatakhasamuna fikum kama yaquluna fi dunya.
Suna husuma dangane da ku a lahira kamar da suke a nan duniya. Nan sai Allah, wannan rafidi dan wuta, baya biyayya ga sahabbai, rafidi dan wuta. To shi ne kuma yanzu gashi kuma a wuta kuma suna cewa ina wanda muka ɗauka 'yan wuta ne ɗin nan, suna neman ku kuma ko ɗayan kuwa za ku gani ba su gani. A cikin tafsirin Majma'al Bayan akwai da Jawami, akwai surwaya cikin irin wannan. To ganin mutumin duniya da ashararai, mutanen da yake ganin su ba a bakin komi ba, yana sa miƙiyasin duniya ne. Shi anan ya ɗauka muƙami da dukiya shine matsayi, shine kuma shari'a. Yawa, saboda haka zai ce kai shi wannan waye ne muƙamin waye shi? To sai ga bai da muƙamin komai, kuma shi ba kowan kowa bane, to bai mallaki kuma komai, shikenan sai ya ɗauka shi ba kowan kowa bane. Sannan kuma addinin wa yake? Ba bin addinin sarakai. Su ko shiryayyu suna tare da sarakai. Ya duru na bil muluki haisa daru. Kuma suka kirkiro hadisi duk suka ce wai su ne aka ce abi, har ma an saba musu an saba ma Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya saba ma zahirin saban annabi, idan dama bin manya shine addini, dama tuntun ba akwai manya ba kafin annabi ya zo, ba manya? Su ne wayannan da suke cewa a unzila alaihi dhikru min bainina, ba manya bane su da suka ga rashin cancantar Muhammadu dan Abdullahi da ya zama babba a cikin su, suna su manya ne. To yanzu ya za a yi a ce shi za a bi? In hadha la shay'un yurad, ma sami'na bi hadha fi millati al-akhirah, in hadha illa ikhtilaq. Manyan suka an imshi wasbiru ala alihatikum, suka abinda suka gada su ne manya, kuma ba za a tashi a kai ba, shine daidai. To da manyantaka shine daidaitaka, to da ba bukatan a aiko Musa ya zuwa Fir'auna, tunda dama manyantaka ne. Waye babba? Ku gaya ma. Fir'auna. In da ma manya ake bi, gashi babba. Kuma shi ma Fir'auna irin nashi logic din ne su wannan suke, inda yace da ya kira da alfahari: alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, am ana khairu am hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. A gani babba babban mutum shine babba, koko wannan ma da bai iya magana ba, ba kowan kowa ba yake, bai da mukamin ko ba dan ma dan majalisa bane, wa ma zai zo ya ce wai zai ja da mai Musa ke. To ta ina ake samu ake gane manyantaka? Tambaya. Wani zai ce maka eh, in ka bi manya ka bi Allah, bin na gaba bin Allah. In ya bi Allah ba, in ya bi Allah ba. To su wa'annan sai su ga cewa wa'annan da suka nace akan biyayya ga annabi da tafarkin annabi, to su sun fanɗare daga hanya ne, sun bi wani tafarki na daban. Shi kansa annabin ma sun ga ya fanɗare ne ai, har sun ce yayi ridda, ko yayi ridda daga addinin Annabi Ibrahim. Saboda haka yanzu da mutum zai bi tafarki sahihi, to kar ka ɗauka a sharare za su ce mashi mutumin kirki ne. A sharare me za su ce mashi? A sharare abin da za su ce masa kenan. Shi yasa kuma in suka shiga wuta za su nemi, za su tsammaci za su gan shi, tun da shi ba mutumin kirki ba. To shi ne za su ce a ina su wani da wani ne, mu mun ɗauka ba mutanen kirki ba ne, ina suke ne, ba mu gan su ba ne a wutan nan, koko dai ido ne bai kai ba ɗakan su ba. To ashe su waɗanda suka ɗauka a shararai su ne suke tafarki, su ne a sharara. An ta hazla musu lallai zuriyan kuka ɗauki, kun yi izgili ne, ku ne akan bata, su akan shari'a. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. Kace ni ya kai wannan manzo kenan, kace da mutanen nan ni mai gargaɗi ne kawai. Wato ni nawa in gargaɗe ku, in ce muku kunji kunji kunji, wanda ya imani ya aikin kirki makomansa gobe kiyama aljanna, wanda ya kangare Ya muna na aiki, makomarsa wuta. In gaya muku ga abin da za ku yi ku tsira, in gargaɗe ku da cewa kada ku halaka, kada ku yi kaza don za ku halaka. Na yi nawa, na gama. Ya rage ma mutum kuma ya sa hankalinsa ya ga cewa to ko zai fasa abin da zai kai shi ga halaka in nan ya cire ya koma wannan nasa ne. Wa ma min ilahin illa Allahu al-wahid al-qahhar, babu wani ubangiji in ba Allah shi ɗaya shi kadai matsayaci kuma rinjaye ba. Wato shi kadai ne ubangiji, shine kuma ya rinjaye da bishin komai. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul Ghaffar, shine ubangijin samai da ƙasa da abin da ke tsakanin su, kuma shine buwayi mai iko kan komi kenan, kuma mai yawan gafara. Bayan Allah ta'ala ya yi sifata kansa da cewa shine buwayi, ma'ana mai iko kan ya komi, to sai kuma ya ce shi mai yawan gafara ne. Ma'ana bar ganin shi Allah ta'ala yana da iko kan komai, in kai zai maka, to kuma shi yana mai yawan gafara ne, ko mai kai masa in ka tuba sai kuma ya yafe maka. Kaga ko da Fir'auna, da a ce Fir'auna da Musa ya zo ya saduda da shi kenan, kai ko da ya ƙi sadudan ma, da daga baya ya saduda da Allah sai ya yafe mishi. Kai hatta ma lokacin da zai shiga ruwa ɗin nan, da ya ga ruwan nan ya dare, ya ce kai wannan tarkon Allah ne, ba ni shiga. Ya ce Musa na yi imani, to da Allah ya karɓi imani. Da ya ga mutuwa ne ya ce ya yi imani, shi yasa ba amsa ba. Amma ba ka ba, in dai a lokaci bai fauti ba, to Allah mai yawan gafara ne. To saboda haka ma'ana kaga wato kenan idan ka saba ma Allah, koma gare shi da tuba, don shi mai yawan tuba ne, mai yawan karɓar tuba ne. Qul huwa naba'un azim, ka ce shi wannan labari ne babba, babban labari, babban labari ne wannan abin da ake gaya muku nan ke. Antum anhu mu'ridun, ko kuna bijirewa dangane da shi. Wanne ne babban labari ɗin nan? Don akwai amma ya tasaalun anin naba'il azim, kuma an ce qul huwa naba'un azim, antum anhu mu'ridun. To a cikin ƙasar ce an ainihin huwa naba'un azimun antum anhu mu'ridun, aka ce abin da na baku labarin shi din, wato wannan abin da nake gaya muku dangane da cewa gobe kiyama ga yadda za ta kasance, muttaqina husna ma'ab, ɗagina sharra ma'ab. Muttaqina suna shan shagali, ɗagina kuma suna husuma ta hasuma ahalin nan. To wannan babban labari ne, wala yunabbi'uka mithlu khabir. To ku kuma ana gaya muku kuna ganin kamar iyakanta rayuwar duniya kenan, in an yi ta an ƙare iyakanta kenan, an mutu an mutu kenan, kamar ba za a taso a fuskanci makoma wanda za a dawwama ba dindindin. To wannan wani fassara kenan ya dace da siyaki. Duk lokacin da ka ci tafsiri yana da zahar da baɗan, baɗan ɗin ma yana da waɗansu baɗan ba a baɗan baɗan ɗaya sai ya zama baɗan 700, 700 ma sai ya koma 7,000, 7,000 kuma ya koma ma miliyoyi bakwai koyi ma. Wanda yake sanin waɗannan sai wanda Allah ta'ala ya buɗe kirazansa ga wannan fahimta. Wasu wa'insu fahimtan ya fi ƙarfin ma malamai sai a yimma. Saboda haka ne sai ka ga ainihin siyaƙin magana sai ya fidda zahiri, kuma zahirin ya fita fes, amma kuma yana da tawili. To wani lokaci tun da ruwayoyin tawilin ba ra'ayinmu ne muke kawo, tawili na a'imma ne. Wannan aka ce abin da nake baku labari zahirin siyakin karatu ya nuna hakan. A kuma akwai wani ƙola aka ce a wannan labarin Adamu ɗin nan da za mu kawo ne, naba'un azim ɗin nan shi ne gashi nan tafi na labarin inda aka ce mala'iku su yi masu Adam sujada suka yi, Iblis ya ƙi.
Da kuma tattauna mala'il ala a yayin ma da za a yi Adam a sa shi a doron ƙasa, yayin da Allah ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Yace zan sa halifa a doron ƙasa, ma'ana zan halicci mutum in sa shi a ƙasa. Suka ce mene bukatan a sa mutum ɗin, alhali muna ibada gare ka, muna tsarkake ka, muna ba ma sabo gare ka, kuma yanzu zaka sa wanda zai shekar da jini ne ya yi fasadi a ƙasa. Yace ai na sa abin da ba ku sani ba. To shine wannan babban labarin da aka yi Adamu, kuma aka ce a yi masa sujada, ainihin Iblis ya ki, da aka kuwa gashi nan maganan duk yana tare. To shine naba'un azim antum anhu mu'rid. To kuma akwai fassarar da ya ce naba'ul azim kaman batun amma ne, amma ya tasa'alun anin naba'il azim yana nan tafi, allazi hum fihi mukhtalifun, wanda so suka ce wai suna ikhtilafi ne akan al'amarin lahira a fassarori, suna ikhtilafi ne akan al'amarin Amirul Mu'minin alaihi salam, cewa dan me za a ce shine magajin annabi. A cikin ziyaran Amirul Mu'minin zaka ga ana kiran cikin kinayoyin da ake mashi, ana ce mashi naba'ul azim, ana kira Amirul Mu'minin naba'ul azim cikin ziyararsa, alladhi hum anhu, alladhi hum fihi mukhtalifu, shine naba'ul azim. A cikin Basair daga Imam Bakir alaihi salam ya ce huwa wallahi Amirul Mu'minin alaihi salam, Amirul Mu'minin ake nufi da naba'ul azim. Daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce annaba'u al-imama, imama kanta ita ce naba din, naba'ul azim imama ne. Ta yi mai jin tafsirin mai cewa ku me ya sami ku ne, komi sai ku zo ku ce mana, kowace aya sai ku ce mana ana nufin a'imma ne, ko ku da wata magana kullum su komi sai ku ce Ali ake nufi. Sai mu ce eh haka ne, wajibin farko ya kamata ya zo farko, domin in a Ramadan wani wanda yake ba musulmai mai ya musulunta za a ce ya fara da azumi, sannan kuma a ce ya wanka, a ce masa kuma ya yi sallah ko sannan kuma shay'an fa shay'an. Saboda haka wanda ba a yi ba, wannan wajibi ne wanda ba a yi ba, wanda kuma lazim ne sai an yi shi za a tsira. Saboda haka dole ya zo farko, dole ya zo farko. Saboda haka shine aula da a faɗa akan komi, domin komi ya ɗora akan sa da kuma ya ɗora akan sa. Wasiya ce ta annabi wanda ya ce kuma lalle shi za a yi, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu, ma'ana in ba ku yi tamassuki da shi ba za ku ɓace. To kaga ashe duk abin da muke karanta in ba dai tamassuki da shi din ba ne sunansa mene? Ba ta yawa kaga. Saboda haka lalle shi haka din. Saboda haka ba over emphasis ne ba cika ana faɗan shi fiye da kima ba ne. A'a, shine aula da a faɗa kafin komi, domin in ba shi ba komi. Shine in aka riƙe ba za a ɓace ba, kaga in ba a riƙe shi ba an ɓace. Shi yasa kaga tawili ko ne yana kawo wannan. Amma nakan ce mana cewa zaka ga zahirin siyakin karatu ya koyar da wani zahiri, to kuma tawili kuma shi kuma ya kawo, kuma tawili bai baya saba ma zahiri, duk za su iya tafiya. In kana da hankali sai ka ga an maka magana amma ana nufin abu kaza ake nufi. A babin iyaki ani fasma iya jara, ga abin da ake nufi an faɗa a zahiri, amma ana nufin ka lura da ishara kaɗa. Ma kana li min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun, ba ni da ilmi dangane da manyan Maɗaukaka. Mala su ne manya, ana ce masa haka nan saboda cika wuri, daga domin mala'a shine ya cika, sai ana kiran mala manya manya, ana kamar manyan 'yan majalisa, tunda suka zo su cika majalisa ne, sai ana ce musu mala. To sai ya zama kinaya ga manyan mutane, masu manyan mukamai, ana ce musu mala. Aka ga a kisan arama da qalal mala'u min qaumi kaza, da kowane jabberi sai kowane annabi da aka turo sai mala'u min qaumi sai su ce mashi sai su ce kaza, ko kuma fir'auna wa mala'i, shi fir'auna shi ma yana da mala manya. To mala'il ala nan manyan madaukaka yana nufin mala'iku ne, mala'ikun da Allah ya musu daraja babba. Inda ya tasimu yayin da suke tattaunawa, kamar da muka ce wanda ga fassara shine naba'un azim din shine wannan yayin suke tattauna cewa dan mene Allah zai halicci Adam ya dora shi a doron ƙasa, wa ya ɗauki halicci mutum kenan ya sa shi a doron ƙasa ya ce ibada, alhali kuma zai zubar da jini ya fasadi. Ba bukatan wannan ibadar, su da su suna bauta ga Allah ba su saba mishi, ba bukatan ai dan adam ya zo ya kin ma bautan ya riƙa zubar da jini. Shi ko Allah ta'ala ya san shi dan adam bil adama ya bambanta da su mala'iku, kowanne akwai manufa ga halittarsa. Manufan halittar mala'iku ya bambanta da manufan halittar mutane. Saboda haka ibadar mala'iku akwai tasu hanyar ta ba, su suna ibada ne ba su sabawa, saboda haka ba wuta ko aljanna gare su. Amma mutum shi yana da daman yayi ya aikin kirki, yana kuma yana iya yin ga daman kuma ya aikin tsiya. Akwai wuta akwai aljanna na jiran sa, ɗayan biyu ne makomansa. To kaga shi ana gwada shi ne, su kuma mala'iku ba ana gwada su ba, su an sa su a tafarki ne kawai suna bi ba su saba. Saboda haka ibadan su bai wadatar ba, saboda akwai wuta akwai aljanna, akwai kun bukatan a gwada wa'yansu halitta domin wasu su shiga wannan, wasu su shiga wancan. To wala Allah shi wannan shine kaga a wannan a wata fasara shine husuman mala'ila ala, yayin da su mala'iku suke ce ma Allah dan me zaka ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yanzu me zaka sa wanda zai fasadi ya zo sai da jini a doron ƙasa? Yana cewa inni a'lamu ma la ta'lam. In yuha ilai illa annama ana nadhirun mubin, ni amma wahayi ne aka ce ni mai gargaɗi ne. Ma'ana ga wannan zahirin ma'ana, ni an yi mana wahayi ne cewa ni mai gargaɗi ne, mai bayyana gargaɗi. Wato ba ni nan a lokacin da wannan husuma tsakanin mala'iku da Ubangiji ke gudana, ni an man wahayi ne duk muku gargaɗi cewa lallai akwai makoma na jira ku, kuma ina yi nawa na gama. Mukan ɗebo karatu lokaci ƙure mana, ban san ko idan kissan halittan Adam da sujadan mala'iku zai iya za mu iya fara shi ba, kila muna iya kawo shi nan gaba. Amma dangane da mala'il ala akwai ruwaya wanda Allah ko da wannan za mu iya cikin lokacin da shi a cikin tafsirin Kummi daga Imam Bakir alaihi salam dangane da hadisin Mi'raji, magana shi ya gabata a suratu Isra'il, suratu Isra kai ana ce suran Bani Isra'ila a wani ruwa ana ce suratu Bani Isra ko suratu Isra. To yayin da a cikin wannan kisa aka ce yayin da manzo Allah ya kai ga Sidratul Muntaha, sai mala'ika Jibril ya ƙyale shi, bai ci gaba da tafiya da shi ba. Wato shi ya ɗauke shi daga nan ƙasa ya hau da shi saman bakwai har ya kai shi ga wani wuri da ake ce Sidratul Muntaha. To sai daga nan sai Jibril ya juyo. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce ya Jibril, a wannan wurin ne kuma zaka ƙyale ni? Sai Jibril ya ce ka ci dai gaba. Ya ce wallahi ba wanda ya wuce nan a cikin halittar Allah, ba wanda ya faɓa kawowa ma nan inda ka kai in ban da kai. Wato da ya ga ya kai wani wuri sai duba sai ga Jibril bayan shi, ya ce a inda ka kai ɗin nan to ba wani halitta da ya kai in ba kai ba, ci gaba, kai za ka ci gaba da tafiyan kai inda za ka nufa kuma ba wanda ya sai je in ba kai din ba. To sannan sai Sai manzo Allah ci gaba da tafiya, wato inda ya ci gaban ma, wato Jibril ba zai iya zuwa. To inda ubangijin sai ya magana da shi, shi da shi. Sai ce, ya Muhammad, qultu labbaika ya rab. Wato Allah ya kira shi, ya Muhammad ne ko ce labbaika. Yanzu ba wasu da tsakanin Allah da manzonsa, yana munajati da shi. Sai Allah ya ce mani, fi ma tasama mala'ul a'la, su mala'ul a'la nan akan me suka yi husuma? Qala qultu subhanaka la ilma li illa ma 'allamtani. Nace tsarki ya tabbatar maka, ba ni da ilimi sai abin da ka sanar da ni. Yace sai Allah ta'ala ya sa hannunsa, ai kudratahu. To akwai fasarori yana nan tafe, za mu ji irin kada wani ya zo ya je ya ce mana Allah yana da hannu. Wato bisa kudurarsa sai ya sa tsakanin kafaɗuna, sai na ji wani sanyinsa a kirjina. Sai ya ce a nan take sai na ga kawai duk abin da Allah ya nufa in sani yanzu duk na sani. Sai faqala ya Muhammad, fi mahtasama mala'u ala? Qala qultu fil kaffarati wad darajat wal hasanat. Yanzu ya san amsa. Cikin kiftawan ido Allah ta'ala ya ce ya sanar da annabinsa, ya ce sai na ji wani sanyi a ƙirji na da ruksi, duk abin da aka tambaye sai komai ya tambaye ni kawai sai ina an samu shi. Sai na ce sun yi husuma ne akan kafarori da darajoji da hasana. Sai faqala li ya Muhammad, qad inqada'a akaluka wa anqadat nubuwataka, faman wasiyuka? Yace ya Muhammad, yanzu abincinka, wato abin da zaka ci na duniya ya kare, ya kina ga ajali. Ya ka ce ainihin tuwonka, ka gama cin tuwonka, ma'ana ka mutu kenan, ka ajalinka ya zo. Yace abincinka ya kare kuma annabcinka ya kare, faman wasiyuka, wane ne wasiyinka? Qultu ya rabbi, wa qultu ya rabbi qad balawta khalqaka falam ara ahadan min khalqika atwa li min Ali. Yace ya rabbi, ka jarabci halittanka, amma ni ban ga wani a cikin halittanka wanda ya fi mini da'a kamar Ali ba. Faqala wali ya Muhammad, kuma ba ma bayan ka ba wanda ya fi da'a ya gare ni ma in ban da shi. Fa qultu ya rabbi inni qad bulitu balawta qala li, na koma, fa qala li ya Muhammad, qultu eh ya rabbi inni qad balawta halqaka falam ara fi khalqika ahadan ashaddu hubban li min Ali bin Abi Talib alayhi salam. Ne sannan sai ce mai ya Muhammad, nace labbaika ya rabbi. Yace na jarabta halittanka, ban ga wani mai wanda ya fi soyuwa gare ni baya ga kai ba fiye da Ali dan Abi Talib. Qala wali ya Muhammad, bashirhu bi annahu rayatul huda. Yace to kai mashi albishir ya Muhammad, ka ce shine rayatul huda, tutan shari'a, wa imamu awliya'i, shugaban waliyaina, wa nurun liman a'tani, haske ga wanda ya bi ni, wal kalimatu allati alzama al muttaqina, shi ita ce kalmatu taqwa wanda zan lizumta mai, shine ta kalmatu taqwa wanda zan lizumta mai muttaqina. Man ahabbahu faqad ahabbani, wanda ya so shi ya so ni, wa man abghadahu faqad abghadani, wanda ya ki shi ya ki ni. Ma'a ma anni akhussuhu bima lam akhuss bi ahad, tare da kuma abin da zan keɓance shi da shi na abin da bai mai keɓance wani ba da irin wannan ban da shi. Fa qultu ya rabbi akhi wa sahibi wa waziri wa warisi. Sai tunda an sanar da annabi dukkan komai, sai ce ya rabbi, shine dan uwana, shine sahibina, shine wazirina, shine magaji. Faqala innahu amrun qad sabaqa annahu mubtalan wa mubtalan bi. Yace wannan al'amari ne da inji Allah wanda ya riga ya gabata, shi al'amari ne wanda yake za a yi shi abin jarabawa ne, shi kuma wanda za a jaraba wasu da shi. Ma'a ma anni qad nahaltuhu wa nahaltuhu wa nahaltuhu wa nahaltuhu arba'ata ashiya aqduha bi yadi wa la yafsahu biha aqduha. Da cikin majma daga annabi sallallahu alaihi wa alihi Qala li rabbi atadri fi ma yahtasimu al-mala'u al-a'la? Fa qultu la. قال اختصموا في الكفارات والدرجات، فأما الكفارات فإسباغ الوضوء في الصبرات ونقل الأقدام إلى الجماعات وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Yace sun tattauna ne dangane da ayyuka suka tattauna dangane da kafarori da darajoji. Kafarorin su ne cika alwala a yayin sanyi da kuma takawa ya zuwa sallan jama'a da kuma jiran sallah ya zuwa sallah. Darajoji kuwa, fa amma daraja fa ifsha'is salam wa it'amit ta'am wa salatu bil layli wan nas niyam. Darajojin kuma su ne yaɗa sallama da ciyar da abinci da sallah a yayin da mutane suke bacci, sallah da daddare a yayin da mutane suke bacci. A cikin Khisal akwai shigen irin wannan yayi kama da shi wannan ruwaya. To shikenan, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة.